Ina magana ne akan cewa wa ya kamata in aure wa ɗiyata? Idan an zo nema, shin wa zan ba? Wataƙila al'umma su yawa, dan akwai al'adunmu na Hausawa, idan manema suna yawa sai a ce ai yarinya farin jini gare ta. Akwai yarinya mai masoya 12, akwai yarinya mai samari dozin guda, akwai yarinya mai samari guda huɗu, akwai yarinya mai samari guda biyar. A cikin su ya kamata in ba ɗiyata? Wannan gaba ce da ya kamata mai saurare ya tsaya tsayin da ya tambaya. Ni ce ni ne Allah ya ba 'ya'yan mata, wataƙila uku ne, wataƙila huɗu, wataƙila biyar, to wane ne zan aure mana ɗiyata? Ya ku bayin Allah, wanda ya kamata in aure wa ɗiyata, kamar na fara a wancan mako, na ɗaya, duka koyarwarmu da wayanmu da dabararmu ba ta wuce gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Abin da ke ciki shine watan ainihin mu ce koyarwa annabi ce da ya kamata mu ɗauka, ita ya kamata mai aiki da ita don samun cin nasara. Ashe abin da ke gabanmu shine faɗin ma'aiki sallallahu alaihi cewa duk wanda ya zo wurinku, idan kun aminta da imaninsa, wannan shine gabar farko kenan. Wanda zan ba ɗiyata shine wanda ya zo neman yarmu ko ya turo a nemi yarmu, muka yi bincike muka gano mutum ne mai imani, mutum ne mai aƙidar ƙwarai, mutum ne masanin Allah ta'ala ɗaya ne, shi ake bautawa, shi ne mai cewa eh ko a'a, gare shi ake neman taimako, gare shi ake neman ceto, ga Allah ta'ala ake neman gudunmawa idan an shiga santsi ko an shiga bala'i. Allah ta'ala shi ne mai cire mutum daga inda ya faɗa tashin hankali. To wannan mutumi kuma an bincike ɗabi'unsa kyawawa ne, to wannan shi ne mai gaba na farko da ya kamata in aura maɗiyata ƙarƙashin koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Gaba ta biyu wanda ya kamata in aura wa ɗiyata daga cikin manganin sahabai, Sa'id ibn Musayyib, ɗaya daga cikin almajiransa ya tambaye shi, wa ya kamata in aura wa ɗiyata idan an zo neman ɗiyata? Sai yake cewa zawuji hataqi, ka aura mata mai tsoron Allah, bawan Allah ka aura mata shi. Saboda me? Idan ya so wannan yarinya sai ya girmama ta, ya bata matsayin da ba nata ba a gidansu. Idan ya kyamaci yarinyar to ba zai wulaƙanta ta ba, saboda tsoron shi da Ubangiji kada ya kama shi. Ashe kenan wajen aure, ya ku iyaye masu 'ya'ya mata a gida, ba sharaɗin aure ba ne sai mai kuɗi. Wanda ya ɗora ma kanshi akan cewa ba zan ba da 'yata ba sai mai aiki a wuri mai tsada, babu shakka ya buɗe ƙofar ɓarna a gidansa. Wanda ya ɗauka ba zan ba da 'yata ba sai mutumin da yake da babban mukami a wani wuri, ya buɗe ƙofar ɓarna a gidansa. Wanda ya ɗauka ba zan ba da 'yata ba sai mutumin da yake da rumfofi 7, 10, 11 a kasuwa daban-daban, wannan ya buɗe ƙofar ɓarna a gidansa. Wanda ya ce ba zan ba da 'yata ba sai ga mutumin da yake da kamfaninnuka, wannan ya buɗe ƙofar ɓarna a gidansa. Sharaɗi daga gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ga wanda ya kamata in ba 'yata, to shine mai tsoron Allah. Idan kana ganin bai da kuɗi ne, kana ganin talaka ne, in dai akwai waccan ma'ana sharuɗan an samu na tsoron Allah da kyakkyawan ɗabi'a, ya samu shaidu, to abin da ya kamata mu kalla, in ya kunu fuqara, faɗin Allah maɗaukin sarki, ai idan talakawa ne, idan wanda za a ba ɗaya talaka ne, ko ita yarinya da za a auro ana ganin ɗaya gidan talakawa ce, to ai Allah mai iko ne ma'ana ya canja ya ba su dukiya har a waye gari ma kana mamakin ta ina ke samun wannan. Abdullahi dan Mas'udu yana gaya mutane, yana cewa mai neman aure to ya yi ƙoƙari, mai neman dukiya, mai neman arziki a bayan ƙasa to ya yi ƙoƙari ya aure. Ta haka ake samun dacewa, ake samun cin nasara. Ashe duk wanda ya ɗora ƙa'idarsa cewa sai na nemi kaza, sai na yi kaza a wajen kaza, babu shakka wannan watakila ya wayi gari ya kasa kai ina ne yake so ya kai. Abu na gaba, a